حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا.
والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammacin Lahadi a 21 ga watan Sha'aban, shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya daidai da 30 ga watan 6 a shekara ta 2013. Za mu tashi yau darasinmu na 46 a wannan littafi na Muktasar Minhajus Sunnatin Nabawiyya na Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Abdulsalam Al-Harrani ibn Taimiyya. Kuma dai har yanzu inda muka tsaya a makon da ya gabata, yana magana ne akan matsalar taƙiyya yadda take a wurin su Rafida Shi'a, da kuma yadda ta saba wa abin da ya kamata musulmi ya zama a kai. Mun tsaya inda yake cewa fa kaifa yuzannu bi Ali, nan za mu tashi ko? Amma kafin nan bari mu maimaita jumlar da ta zo kafin a wannan. Yana cewa kafin nan ma dai tukuna ya ce in har aka san a ko kuma in ce in muka lura da abubuwan da suka gabata dangane da aƙidar taƙiyya a wurin masu bin wannan hanya ta Shi'a, za a lura cewa abin da suke tazahuri da shi, tazahuri shine ka bayyana, ka nuna ga abin da yake bayyananka, kana nuna kuma kamar shi ne a ɓoye, shi ne ake nufi ta tazahuri, ka bayyana wani abu wala Allah a zuciyarka ba wannan abu ba ne. To wannan abin da suke yi min babil kadhibi wan nifaqi, zaka sa shi a babun ƙarya ne kawai da munafinci, ba magana ce ta taqiyya waccan da za a iya kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukaki illa an tattaqu minhum tuqa. Wannan ba ta da alaka ta shi'a, ba ta da alaka da wannan ayar yau. Amma su sukan kawo idan suna so kai ka ga musu, za su kawo maka wannan ayar cewa ai gashi Allah ya ce kaza. Yau wancan kuma mun dai magana a makon da ya gabata a kanta. Sannan kuma yana ce suna faɗin abin da ba shi ne a cikin zuciyarsu ba, da furucin bakinsu shi suke faɗi. Sai ba wai suna faɗin wannan abu ne dan an tilasta musu su yi magana ba, babu wanda ya tilasta musu su faɗi wata kalma ta kafirci haka kawai a zaman lafiya, ba za su faɗi abin da ke zuciyarsu ba, ba tsoro, ba wani threat, ba tashin hankali, ba barazana, ba wanda ya tada musu hankali, amma ba za su faɗi abin da ke zuciyarsu ba, za su ɓoye sai su bayyana maka saɓanin abin da ke zuciya. Kaga ko wannan ba shine wanda aka ba mu dama in an shiga halin mutuwa ko an tilasta maka an ce za a kashe ka ka faɗi kafirci ka faɗa ba. Wancan ita ce taƙiyar da musulunci ya zo da ita. In za a kashe mutum a ce ya faɗi kalmar kafirci, in ba haka ba za a kashe shi, ya halatta ya faɗa kuma imaninsa yana nan. Yawwa, to su sukan kafa hujja da wannan ayar a matsayin tana taimaka musu akan wannan aƙidar, amma waccan aya ba ta da alaƙa da wannan mabda'i. Wannan aƙida ce babba da mun karanta nasoshi dai da suka gabata a makon da ya gabata ko? Yawwa, yadda suka ɗauki abin da muhimmanci, ta fi sallah muhimmanci, ko a ce wanda ya barta kamar ya bar sallah, kamar ka kafurta da Allah, kamar an kafurce wa annabawa. To kaga abin da yake ruksa ce, rangwame aka baka, ya za a iya tashi ya koma irin wannan matsayin da ya koma wato rukunin addini. To shine da yake bayyana cewa ina so in koma mana bayani dan zancen mu ɗauko shi yadda ya kamata. Har yanzu yake cewa waɗannan misali, mu lura da misalin kamammun yaƙi, ribatattun yaƙi daga cikin musulmi wanda kafirai suka kama su a garuruwan kafirai, za mu ga ya ce mafi yawansu suna bayyana addininsu. An kama musulmi da yawa wurin yaƙi, an kai su ƙasashen da ba musulmi ba, sun zauna kuma ma har ana gadin su, amma suna bayyana addininsu. Kaga ko yaya mutum ya shiga yanzu, ko kurkuku aka ɗaure mutum akan wani abu, za a ga alal akalla ana barinsa yana aƙidarsa, yana addininsa, ba mai tilasta masa wani abu. Ashe kaga ba zancen tilasci ba ne. Ya ce ga khawarijawa ma, ku duba misalin khawarijawa, wanda tare da bayyana Kafirta wasu da suke yi wa musulmi, jumhurin musulmi a gun khawarija duk kafirai ne. Hakanan sun kafirta Usman, sun kafirta Ali, da kuma duk mutumin da yake son Usman yake son Ali ma kafiri ne a wurin khawarijawa. Yawa, saboda wannan hukunci da suka yi. Amma ya ce duk da haka suna bayyana addininsu. Kun fahimci kiyasin yadda yake so ya ɗauko shi? Domin in an ce kana zaune cikin abokan gaba ne ka ɓoye aƙidar ka, shi ake nufi da taƙiyya. Ɓoye kawai, ka ɓoye aƙidar, kar kai komai na addinin ka. Sai ce to wannan kaga ya nuna da musulunci ne da an samu waɗancan sun yi kamammun yaƙi da aka kama su musulmi, aka kama su a wurin kafirai, da sai su shiru, ba sallah ba azumi ba nuna, ƙila ma wani ya buɗe baki ya ce ya kafirta saboda ya zauna lafiya. Kaga duk ba a samu wannan ba. Yawwa, don haka maganar taƙiyyar shi'a daban da kuma taƙiyyar da ta zo a wannan aya illa an tattaqu minhum tuqa ita ma daban. Ba maganar tilasta mutum akan wani abu ba ne. Har yake cewa wa idza sakanu bainal jama'ati, idan suka zauna tsakanin mutane, sakanu alal muwafaqati wal mukhalafa, suna zama tare da mutane ne akan za su yadda da wani abu su kuma saba wa wani abu. Ma'ana za su bayyana inda suka dace da shi yayi musu, za kuma su bayyana inda bai musu ba su faɗa. Kaga wannan mutum ya faɗi zuciyarsa. Yawwa, nan yana zancen waɗancan sawa'un da khawarijawan ko kuma kamammun yaƙin, duk inda suka zauna za su faɗi ra'ayinsu kuma za a san inda suke. Sai ce wallazi yaskunu fi mada'inin rafida, haka a cikin kamammun yaƙin ne ko wasu dai sauran musulmi, duk mai wanda ke zama a garuruwan da 'yan shi'a suka fi yawa, ko garinsu ne ma asali ko ƙasarsu ce, ya ce fala yuzhiru rafd, za mu ga cewa baya bayyana cewa shi ɗan shi'a ne. Mutane da yawa suna zaune kuma za su bayyana addininsu. Ashe ba larura ba ce dan ka zauna a garin da ake wata aƙidar da ba taka ba, shikenan kuma kai sai ka aje naka addinin ka koma na mutanen garin dan su yadda cewa kana tare da su. Wannan ba musulunci ba ne. Yawwa, musulunci bai zo mana da wannan abun ba. Sannan ce wa ghayatuhu, matuƙar abin ma da za a yi shine idza da'ufa, idan mutum yayi rauni, an yaskuta an zikri mazhabihi, shine ya shiru bai faɗi mazhabar tasa ba. Matukar abin da in raunin yayi yawa zai iya aikatawa shine ya shiru bai bayyana shi ina yake ba, amma aqidarsa yana nan yana yin ta, kuma in an tambaye shi ba lalle ya faɗi abin da yake sai ake so ba. Yace la yahtaju an yatazahara bi sabbil khulafa'i was sahabati, in yana garin su yan shi'a baya buƙatar a ce sai ya bayyana zagin wato khulafa'ur rashidun da kuma sauran sahabbai sannan a yadda da shi, ko ba haka ba? Kun ga wannan misalin da yake so ya kawo, misali dai dan ya nuna mana cewa idan ku a garinku ko a ƙasar da kuke masu yawa, waɗanda ba su ba ku ba, waɗanda ba su ɗauki aƙidar ku ba suna nan a zaune tare da ku kuma suna bayyana nasu addini, dan me ku idan kuka je wurin wasu asalin addini shine ku ɓoye abin da ke zuciyarku ku bayyana wanda abin da yake saɓanin haka, bayan kuma ba cutar ku za a yi ba, ba wanda ya ce zai muku wani abu. Kun fahimci zancen? Yawwa, to shine ya ce matuƙar abin ma da mutum zai in yana garin da yake ƙasar gaba ɗaya ta yan shi'a ce misali, ya shiru ba sai ya faɗi ra'ayinsa ba, amma baya buƙatar a ce sai ya riƙa nuna musu cewa shi ma maƙiyin sahabbai ne, mai zagin khalifofi ne rashidai. Yace illa an yakunu qalilan, sai dai idan ƙarancin nasu yayi karanci sosai, suna tsoron sun ga abin da hakika zai same su na wani abu na halaka ko makamancin wannan. Wannan yakan auku, kowa dai ya danganci halin da ya samu kansa. Amma bambancin da yake so ya nuna mana shine akwai bambanci tsakanin yadda shi'a ta ɗauki taƙiyya da yadda kuma aka ba mutum izini in ya shiga rigima, ya shiga fituna, za a kashe shi ya faɗi kalmar kafirci don a ƙyale shi. Ku kun gane wannan bambanci, shikenan. To sai ce fa kaifa yuzannu bi aliyin, yaya za a zaci Ali radiyallahu ta'ala anhu, wannan gwarzo mai ƙarfi, wa ghairihi wa ghairahu, ko kai wa ghairihi, tunda ya ce bi aliyin, fa kaifa yuzannu bi aliyin wa ghairihi min ahli albayt, yaya za a zaci ai wannan irin mummunan zato dangane da Ali da kuma wani ma ba Ali ba daga cikin Ahlul Baiti, annahum kanu adhafa dinan wa quluban min al-asra fi biladil kuffar. Ya za a ka ɗauki cewa Aliyu raunin zuciyarsa da raunin addininsa ya kai yadda kamammuri batattun yaƙi daga cikin musulmi wanda aka kai su wasu ƙasashen kafirai har sun fi su ƙarfin imani? Ba ku fahimci wannan misalin ba.
Su misali yanzu a shi'a a zancen da suke yi, in ka kawo maganar ga inda Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya yabi sahabbai, ya ce mutanen kirki ne, ya faɗi kalmar yabo ga Abubakar, ya faɗi kalmar yabo ga Umar, ya faɗi kalmar yabo ga Uthman, wanda duk kuma wannan akwai daga Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. In aka kawo musu wannan riwaya sai su ce, a ai Imam Ali ya faɗi wannan ne, ya yi wannan kalmomi ne saboda me? Saboda taƙiyya. Kun fahimci wannan? Kaga idan aka ce saboda taƙiyya ne, ma'ana tsoro yake yi, tunda yana a ɗaukar su da Abubakar da Umar nan da Usman azzalumai ne, wanda in ya bayyana saɓanin yabonsu, in aka ce yana bayyana cutar da su ko kuma zagin su, to za su kashe shi ko za su yi masa wani abu. Haka suke riyawa, alaƙar haka suke so musulmi wai su fahimci haka alaƙa take tsakanin Ali radiyallahu ta'ala anhu da kuma waɗannan manya-manyan bayan Allah daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai yake cewa ya za a yi wa Aliyu wannan irin mummunan zato, ko shi ko wani ma daga cikin Ahlul Baiti bai kamata a yi musu wannan irin zato mummuna ba a ce, domin in an kaddara haka suke za su faɗi abin da ba a zuciyarsu ba haka yake ba dangane da sahabban nan ko al-khulafa'ur rashidun. Ashe kenan kamammun yaƙi, ribatattun yaƙi, wanda a garin kafirai ma ba su ɓoye addinin su ba, to sun fi ƙarfin imani da ƙarfin zuciya fiye da Ali da Ahlul Baiti. Kun gane misali? Tunda su sun iya bayyana addinin su, ya za a yi Ali ya zauna shekara 24 ƙarƙashin Abubakar da Umar da Uthman duk ba su gane abin da yake yi ba, ya ƙi bayyana musu, yana kan wani addini daban, su kuma suna kan wani addini daban. Gaskiya wannan ba zai yiwu a ce a cikin musulunci wannan fikirar haka take, wannan samsam ba ta da alaka da addinin musulunci. Allah subhanahu ta'ala ya sauke. To shine sai yake cewa ina ne ya ce wa min awami ahli sunnati, kai har ma ya zama cewa gama garin ahli sunna ma waɗanda ba masu ilimi ba a ce sun fi Aliyu, sun fi Ahlul Baiti ƙarfin addini da imani, tunda ko ina suka je gashi nan suna bayyana addinin su. Wa minan nawasibi, da kuma nasibawa. Mun sha magana akan nasibawa ko? Yawa, in an ce nasibi shine duk wanda ya kafa ya ɗauki aƙidarsa ita ce yayi gaba da Ahlul Baiti, ko Ali ko jikokinsa, duk wanda yake gaba da su sunansa nasibi. Wannan kuma gaskiya ne. Ita wata firka ce ta yan bid'a, sunansu kenan, ba ahlus sunna ba nasibawa ba ne. Amma su a gun shi'a, duk wanda ba dan shi'a ba a cikin musulmi to nasibi suke ɗaukarsa, saboda mizanin da suke auna abin na rashin adalci, domin su a tsammanin su mazhabar su ita ce mazhabar Ahlul Baiti, in har baka bin mazhabar su sai ce kai makiyin Ahlul Baiti ne. Wannan kuma ba zaluncin da aka yi musulmin duniya irin wannan. Yawwa, shi'a ba shi da alaka da Ahlul Baiti, alaka akwai ta da'awa, su suka yi da'awarta, amma wannan addinin ba daga Ahlul Baiti yake ba. Don haka mutum ya ki shi'a ba san Ahlul Baiti ko bakin Ahlul Baiti yayi ba, masoyin Ahlul Baiti ne, domin bai yadda shi'ar addinin Ahlul Baiti ba ne. Wannan shine zancen. Yawwa, Allah sa mu dace. To shine sai yake cewa a ma'a anna qad alimna bitawaturi, tare da cewa mu mun sani ta hanyar tawaturi, ma'ana hanya ingantacciya, saboda tarin adadi mai yawa na masu ruwa da suka ruwaito yana da yawan da ya fi ƙarfin a ce ƙarya suka yi, kamar da dai na san duk kusan me ake nufi da tawaturi. Ta hanya ta tawaturi mun sani anna ahadan lam yukrih aliyan wala auladahu ala dhikri fada'ili al-khulafa. Wani mutum ɗaya ba a samu ba wanda ya tilasta Ali ya yabi Abubakar. Ko kun taɓa samu ga wani ya tsaya akan Ali da takobi ko da mashi ya ce ka yabi Abubakar yanzu, in ba haka ba in kashe ka? An samu wannan a tarihi? Duk duniya ba mai kawo wannan abu. Yawwa, haka nan kuma wala auladahu, ko kuma 'ya'yansa da jikokinsa, a ce an samu wani ya tilasta su ya yabi Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala an da kuma Uthman. Sai ce wa tarahumi alaihim, da kuma yin jin kai a kansu, ka ce rahimahumullahu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Duk kaga su ba sa wannan. In kuma aka sami Ahlul Baiti sun yi, sai su ce taqiyya ne. Mun fahimci wannan? To kaga babu kuma inda aka samu a tarihi cewa an tilastawa ko Ali ko 'ya'yansa a su yi waɗannan abubuwa na yaban khalifofi ko kuma neman musu rahama daga Allah subhanahu wa ta'ala. Yace bal kanu yaquluna dhalika min ghairi ikrahin. Duk abin da kuka ji an ruwaito na sun faɗa na yaban Abubakar da Umar da Uthman, Sun faɗi wannan ne ba tare da tilastawa ba, babu wanda ya tilasta su. Wa yaquluhu ahaduhum li khassatihi, kuma ma mutum yakan faɗi wannan ne ga mafi kusan almajiransa. Yanzu a imma daga cikin a'immar Ahlul Bait wanda su suka ko yan Shi'a suka ɗauka a matsayin imamai, ba ana ruwayoyin da aka ruwaito daga gare su na yaban su Abubakar da Umar, ai ba duka ne aka faɗe su a cikin jama'a ba. Akwai inda a sirri ma suka gaya wa mabiyansu. Kaga wanda a cikin sirri zai faɗi yaban Abubakar da Umar, ina taƙiya? A kaga ba taƙiya bace, domin shi da almajiransa ne. Yanzu misali a wannan darasin da muke, a ce ina da wata aƙida kuma ko ina tsoron in gaya muku ita, gashi muna tare, kaga wannan gair maqul. Mun fahimci abin? Wanda suke kullum kana tare da su, a shiga tare da su, a fita tare da su, abin din da ka gaya musu to abin ne da ake sa ran shine a zuciyarka. Don haka waɗannan manyan bayan Allah su Aliyu da Ahlul Bait, sauran Ahlul Bait, duk abin da suka faɗa na yaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun faɗa ne har zuciyarsu, babu taƙiyya a ciki. Wanda ya ce musu taƙiyya suka shi musu ƙarya. Yawwa, sannan sai yake cewa kama thabata zalika bin naql mutawatir, kamar yadda wannan ya tabbata da ta hanyar riwaya tabbatacciya ingantacciya. Wa aidan, sannan ya ce kuma faqad yuqalu, za a iya faɗi, ma'ana wani mai ra'ayi zai iya faɗin ra'ayinsa fi qaulihi ta'ala, dangane da faɗin Allah madauki da yake cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Wannan aya ta suratul Nur wanda mun karanta ta dai makonni da suka gabata. Inna dhalika wasfun lil jumlati, ita wannan sifa ce a dunkule, tatadammanu halahum inda lijtima'i, wanda ta ƙunshi halin da su sahabban suke ciki lokacin da suke haɗa guda, mana an suna tare guri guda siffar su kenan. Wani zai iya faɗin wannan ka qaulihi ta'ala, kamar da Allah madauki ce ne wa mathaluhum fil injili ka zar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyghidha bihim al-kuffar. Ai kaga wannan ba sifa ce ta kowanne ɗaya daga cikin su ba, sifa ce tasu a haɗe, ko cewa ga yadda suke karfafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka sai yake cewa wal maghfiratu wal ajru fil akhirati, gafaran nan da Allah ya yi alkawari da kuma lada mai girma wanda ya musu alkawari a lahira, yahsulu li kulli wahidin wahidin, wannan abun zai samu kowanne mutum ɗaya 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 daga cikinsu, kowanne ɗaya zai samu wannan, domin sifa ce da ta shafe su baki ɗaya. Yawwa, sai ce fala budda an yattasifa bi sababi zalika, dole ne kowanne ɗaya daga cikinsu, tun da gaba ɗayansu aka siffanta, to kowanne ɗayansu akwai wannan siffar tare da shi, ba ka iya cire kowanne ba. Yace wa huwa al-iman wal amalu salih, shine imani da kuma aiki na ƙwarai. Id qad yakunu fil jumlati munafiqun, domin ko a cikin a jumla a dunkule, in magana ta dunkule ne ba a yi ɗaiɗaiku ba, za a iya samun wanda ba haka yake ba, ko munafiki ne a zuci. Sai ce wa fil jumlati, kai bari dai in karkare maka magana, kullu ma fil qur'ani min khitabil mu'minina wal muttaqina wal muhsinin, duk abin da ya zo maka a qur'ani na bayani ko magana da Allah ya yi akan muminai ko masu tsoron Allah almuttaquna ko almuhsinuna waɗanda suke masu kyautata aiki, wa madhuhum wa thana'u alaihim, da kuma yabansu da kalmomi dai na yabo a kansu, fahum awwalu man dakhala fi dhalika, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne sahun farko da za su shiga cikin wannan yabo. Haka ne ko ba haka ba? In Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, yaushe aka saukar da aya? A lokacin wa aka yi wa wahayin tukuna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su waye kewaye da shi? Shi kadai shine ya ayyuhal ladina amanu? Ashe ba da shi kadai ake ba. Don haka dole waɗanda ake magana jam'i ne kuma suna nan a lokacin da Allah ya ce yake musu magana. Shine ake nufi dama da khitabi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga idan aka ce ya ayyuhal ladina amanu, to sahun farko da zai fara shiga cikin wannan kiran shine wa? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci zancen? Wannan ya tuna min wata riwaya da shi a suke kawowa ta nuna kamar falala ga Ali, kuma kamar da suka saba, saboda mafi yawa istidlalin su akwai jahilci ga yadda abubuwa suke hakikatan, sai ya zama cewa sun yi istidlalin ba ta inda ya kamata ba. Ma'ana suna cewa wai duk a ƙur'ani In ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to da Ali ake, shi kadai. Ko wani zai shigo, to daga baya zai shigo. Duk inda ka ga ya ayyuhal ladina amanu, to da shi ake, shi ne ake wa magana, falalarsa ce za a faɗa. To da yake ƙur'anin ba harkar su bace, sai ka ga a wani wurin ya ayyuhal ladina amanu ba ta yabo bace. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alu, ko kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Ya ayyuhal ladina amanu, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Mummunan abu ne a wurin Allah sosai. Allah ya ƙi irin wannan hali, a ce ka riƙa faɗan abin da baka aikatawa. Waye zai iya tuhumar Ali da wannan, a ce da shi ake? To shi jahilci da ma haka yake, Allah ya sauke. Bayan wannan aya sai ce wal maghfiratu, sai ce wa fil jumlati kullu ma fil qur'ani min khitab al mu'minina wal muttaqin wal muhsinin wa madhihim wa thana'i alaihim, fahum awwalu man dakhala fi dhalika min hadhihi al umma. A wannan al'ummar su ne farkon wanda za su shiga. Yace wa afdalu man dakhala fi dhalika min hadhihi al umma, kuma su ne ma mafifita. Bayan su ne na farko, to su ne mafifita wanda za su shiga cikin wannan khitabi da ake faɗa dangane da muminai ko masu tsoron Allah ko masu kyautata aikinsu. Yace kamar stafada anin nabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi wajhin, kamar yadda ya zo ta hanyoyi masu yawa, ba hanya ɗaya ba, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce khairul quruni al-qarnu alladhi bu'ithtu fihim. A fiyayyen tsare ku abokan zama su ne tsare kun da aka turo ni cikin su. Akwai magana da take wannan kuru-kuru, amma ya mutum zai da irin wannan magana? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, cewa a cikin al'umma kakaf waɗanda suka fi kowa da daraja da imanin da duk abin da ake so na kamalar ɗan adam a addinance, to su ne ƙarnin da aka turo ni cikinsu, aka aiko ni cikinsu, wanda suka yi imani da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kuma wannan da suwa ake? Ba wasu ma banda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da zai shigar da wasu sai ce thumma, ya kawo harafin atsafi wanda yake yana nuna tartibi. Yawa, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Amma waɗancan su ne afdalu. Duk wanda zai zo a cikin wannan al'umma har tashin alkiyama ba zai kai sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan? Yawa, sannan sai ke cewa thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Wannan dai hadisi mun yi shi a baya, ba buƙatar tsayawa. To sai ya ce alwajhu thani, fuska ta farko ta martanin da zai mayar. Ai ta biyu, ya gama da ta farko. Ta farkon nan daga ina take? Daga ina muka take? Daga ina ya faro ta? Masu littafi nake tambaya. In kuka koma can baya wajen wata 3 mu a karatun mu kenan, duk a fuska ta ɗaya muke, ta martanin da yake bayarwa akan wannan magana ta cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun saba bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu duk sun rarrabu, kansu ya rarraba gwargwadon son zuciya. Wannan magana son zuciyar ita ya gama yanzu. Ita za a samu son zuciya a mutanen da Allah ya yabe su, yayi kaza, yayi kaza, ya faɗi kaza? Shine har sai yau ya gama wannan zancen. Mun kun fahimci wannan gefen? Yawwa. To sai shi alwajhu thani, fuska ta biyu da za a mai da martani ga waccan magana da yayi, fi bayani kadhibihi, don a bayyana ƙaryarsa, cewa wannan marubucin Ibn al-Mutahhar al-Hilli maƙaryaci ne, a wa tahrifihi, kuma ya jirkita abin da yake haƙiƙa, fi ma naqalahu an halin sahabati, dangane da abin da ya ciro ya reporting cewa shine halin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'da mautin nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu, faɗin sa da yake cewa fa ba'dhum talaba al-amra li nafsihi bi ghairi haqqin. Kun tuna wannan magana ai ko? Yawwa. Yace wasu daga cikin su ko wani daga cikin su ya nemi shugabancin, al'amra nan yana nufin shugabanci, ya nemi mulki li nafsihi, domin kashin kansa, bi ghairi haqqin, ba tare da cewa shine ya cancanta ba. Wa baya'ahu aktharun nasi, mafi yawan mutane suka yi masa mubaya'a, talaban lid-dunya, ba dan komai sai dan neman duniya. Mutanen ne suka yi mubaya'a gare shi don neman duniya. Ai ya faɗi wannan magana a baya ko? To ga martaninsa, shi za mu fara yanzu. Yace wa hadha isharatun ila Abi Bakr. Shi wannan mutumin yana ishara ne wai Abubakar yake nufi da wannan, shine ba'dhum din, wani daga cikin su, talabal amra li nafsihi bi ghairi haqqi. Sai ce fa innahu huwa allazi baya'ahu aktharun nasi.
Domin ko shine mafi yawan mutane suka yi masa mubaya'a. Wa min al-ma'lumi, kai kuma sanannen abu ne, anna Aba Bakrin, cewa Abubakar radiyallahu ta'ala an, lam yatlub al-amra li nafsihi, bai nemi wannan shugabanci ma ga kansa ba aslan, kwata-kwata bai nema ba, la bi haqqin wala bi ghairi haqqin, ko bisa cancantar ko a ce ma ba shi ya cancanta ba, bai nema ba. Kalmar ya nema ƙarya ce, babu ita. Kun gane wannan zancen? Yawwa, kaga idan sai an same ta kalmar ya nema, sannan sai a zo a binciki ya nema bisa cancanta, haƙƙinsa ne, ko kuma a ɗaya gefen ya nema ba bisa cancanta ba. To asali bai nema ba, don haka maganar a ce ko ya nema da cancanta ko babu cancanta ba ta taso ba, ƙarya akai. Kun gane wannan insha Allah. Yawwa, sai yake cewa bal qala, kai abin fa da ya ce shine qad raditu lakum ahada hadaini rajulaini. Abin da ya fara faɗa kenan fa shi Abubakar lokacin da aka taru a Saqifa ta Bani Sa'ida, lokacin da aka yi wannan taron, dama ai kullum da sai na gaya mana wannan kisa. Su al'ansar su suka haɗu suka taru don suna son su zaɓi Sa'ad ibn Ubada ya zama shine khalifan musulmi baki ɗaya. Suka kalli abin tunda a garin su ake, tunda garin su ake, sauran mutane baƙi ne, su ne masu gari. Sai suke ga ya kamata a ce to tunda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin dama zuwansa ne, ina gaya muku yadda tunanin yake, yawa tunani kuma yadda suka tuno abin ba wai tunanin barna ba ne, yawa yadda suke gani su, tunda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwansa ne yasa a su fa ba su yi shugabanci irin nasu na gudanar da garinsu ba. To tunda yanzu ya tafi, Allah ya karɓi ransa, shikenan sai a dawo mana, sai a dawo musu da abunsu. Da haka sai suka koma suke taro, za su tattauna akan wa za su zaɓa, sai su fito kuma su gaya wa musulmi cewa ai ga yadda aka, ga yadda aka. To labari ya kai kunnen Abubakar, to suna haɗe da Umar da Abu Ubaida. Lokacin kuma dangi na kusa sosai na jini na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna can sun shagaltu ana wanke manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama su suka yi tawallin abun, ba wai cewa aka duk musulmi su taho ba, ballantana a ce wasu don son mulki sun ki wankan manzan Allah sun tafi neman mulki, domin haka suke faɗi. Kun fahimci wannan zancen? Waɗanda suke mafi kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dama su suka tafi suke wanke shi. Dama kuma al'adance haka ake, a shar'ance ma kuma haka ne. Yawwa, to lokacin da suka ji wannan, da Abubakar da Umar da Abu Ubaida, sai suka tafi Saqifatu Bani Sa'ida, sai suka samu al'ansar. Me yake faruwa? Ai gashi gashi gashi. Suka ce a'a, ai ko ba haka ya kamata ba. An yi tattaunawa dai mai tsawo. Abubakar yake ce musu ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake cewa, lamarin nan na Quraishi ne, dan haka ni abin da nake gani ku zaɓi ko Umar ko Abu Ubaida. Kaga wannan ya nemi abu ga kansa? Yawwa, wannan shine asalin abin da ya faru. Shi abin da ya fara faɗi kenan kafin abin ya juyo kansa. Da haka sai ke cewa qad raditu lakum ahada hadaini ar-rajulaini, imma Umar ibn al-Khattab wa imma Aba Ubaidata ibn al-Jarrah. Yawwa, qala Umar, sai Umar a lokacin yake cewa fa wallahi, dama kai Umar kan ya faɗi wannan maganar daga baya ya zo ya faɗe ta a wani, na gaya mana kwanaki a wani hadisi na Abdullahi dan Abbas lokacin aikin haji da aka zo aka sami Umar dan Khattabi cewa a lokacin haji an ji wasu suna magana, in Umar zai lokacin hajinsa na ƙarshe da ya yi, idan ya komo ya kamata ya yi ma wani wasiya cewa shi zai zama a khalifa bayansa, domin ga yadda aka yi zamanin bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Abubakar, ai ga yadda aka shine har yake cewa ai haƙiƙa khalifancin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu haka ya zo ba zata, haka aka yi shi ba zata, ba ana nufin wasu ne suka je suka yi mitin suka dabbara suka yi conniving aka yi wani tsare-tsare na cuta ba. Ba haka shi ma ba haka yake nufi ba. Yana nufin ya zo wa mutane ba zata saboda rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta haifar da shi, kuma sannan abin da ya taso da zancen shine wannan mitin da al'ansar suka tsira ba tare da sun shawarci kowa ba. Don haka da aka ji wannan, maimakon a bari wani abu ya faru har a fitina, shi yasa suka je wurin. Da suka je kuma Abubakar ya ba da wannan shawara farko cewa a zaɓi Umar ko Abu Ubaida, amma daga baya Umar ya ce a'a, kai ne dama, kai ne shugabanmu, kai ne kafi kowa a cikinmu, kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sa ka yi mana sallah in baya nan, don haka kaga babu wanda ya fi ka cancanta. Ya yi masa mubaya a sauran jama'a ma duk a wurin aka haƙura da kowa aka yi mubaya ga Abubakar. To da waɗanda Umar, sai Umar ake bashi wannan shawara, sai ce a'a, da zai yi, sai ce bari ya tara mutane a Makka, ai Amina, Duk an haɗu a Mina. Zai kawo wannan dogon labari, yana na asirin Bukhari. Sai Abdurrahman bin Auf yake ce masa, "Shawarar da zan baka, kaga aikin haji ya tara mutane iri-iri, akwai ƙauyawa da basu san duk abin da kuka yi a Madina ba da yadda kuka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sabon musulunta ne, basu san ma yadda tsarin shugabanci yake ba. Kana kwambala zance babba irin wannan a cikin su, sai a samu matsala. Ka bari sai ka koma Madina, manya-manyan dattijai suna nan da suka san zaman da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kawo wannan labarin yadda komai ya faru." Sai yadda da wannan shawara, kuma haka aka yi. Aka yi zauna a masallaci wata rana bayan ya dawo daga aikin haji, kafin a soke shi da wuka, shine ya faɗi wannan labari. Daga ciki sai ke faɗin wannan kalmar da zamu ji yanzu, da fatan kuna ganewa. Sai Umar yana cewa, qala Umar, Umar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, fa wallahi, na rantse da Allah, la an uqdima, a ce na gabatu, na gabata, wato na taho, fatudraba unuqi, a sare mun wuyana, in zo in gabatar da kaina a sare ni a kashe ni, la yuqarribuni dhalika ila ithmin, ya zama wannan abin da zan yi shi a ce ba zai kusantar da ni zuwa ga zunubi ba, to wannan din ahabbu ilayya min an ata'ammara ala qaumin fihim Abubakar. Ya fi mini da a ce wato na yi shugabanci akan wasu mutane, mutanen kuma da akwai Abubakar a cikinsu. Ma'ana da in wuce in shiga gaban Abubakar a ce ni ne shugabansa, wanda inda halan ne ba abin da zai kama ni na laifi, ba za a ganni da laifi na yi zunubi ba, to in je in miƙa wuya na in ce a kashe ni. Umar ne mai wannan magana. Da a ce na bar wato kowa, na zo na tsaya a gaban mutane na ce ni ne shugaba, kuma ga Abubakar a ciki, ya ce wallahi da wannan gwanda aka kashe ni. Yauwa, kun ga ashe yadda kimar Abubakar da darajarsa a idon waɗannan mutane sanannen abu ne. Yauwa, to shine sai ke cewa wa hadha al-lafzu fi sahihaini, wannan yana nan a cikin Bukhari da Muslim, ba wani nisa ne da shi ba. Yace wa qad ruwiya anhu, an kuma ruwaito daga gare shi, a haka ne ko, annahu qala, cewa ya ce, aqiluni, aqiluni, ku ƙyale ni, ku ƙyale ni, ma'ana ku sauke min wannan nauyi, bana buƙata. Fal muslimuna, musulmi, ikhtaruhu wa baya'uhu. Dan da ake cewa ga Umar nan a bashi mana, shine nan da nan ya ce a'a, ku ƙyale ni, ku ƙyale ni, bana buƙata, in ji Umar. Shi ma a lokacin da aka ce gata, ina masu cewa mitin aka je aka yi dan a tura Aliyu, su waɗannan biyun fa dukkansu ba su ce suna so ba, abin dawowa ya kansu dole Abubakar ya karɓa. Amma ga maganar Umar cewa ya ni ku ƙyale ni, ku ƙyale ni, ba na so, ba na so. Sai ce fal muslimuna ikhtaruhu, musulmi ne suka zaɓe shi, wa baya'uhu, suka yi masa mubaya'a, li ilmihim bi annahu khairuhum, saboda ilimin musulmin, ma'ana saboda su musulmi suna da sanin cewa shine mafificin su. Kama qala lahu Umar yawm al-saqifa, kamar yadda kuma Umar ya gaya masa ranar Saqifa, bi mahdaril muhajirin wal ansar, a gaban muhajirin da ansar, kuma yake cewa anta sayyiduna wa khairuna wa ahabbuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya gaya wa Abubakar shi Umar, yace kai ne fa shugabanmu. Kaga yayi amfani da lafazin sayyid ma, kai ne shugabanmu, wa khairuna, kuma kai ne mafificinmu, wa ahabbuna ila rasulillah, kuma kai ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi so a cikinmu. Wa lam yunkir dhalika ahadun, a wurin taron nan da almuhajiruna da al'ansar babu wanda ya musu wannan abu. Kun san kuma suwaye da suwaye abu? Har da su al'ansar ɗin wanda suka zo su taru don su naɗa kansu, inda sun ji haushi ba su yadda da Abubakar ba, da lokacin da Umar ya faɗi wannan sai su ce a mu ba mu yadda da wannan zancen ba, ko ba haka bane? Yawwa, daga cikin abubuwan da har ma Ibn Hazm yake faɗi akan irin wannan, har yana cewa wai abin da yake mamaki yadda masu aƙidun Shi'a za su tuhumi su Abubakar da Umar cewa wata dabara suka yi ko wani makirci suka kulla akan su ture Ali. Yace ga al'ansar suna da ƙarfi a lokacin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, suna da samari zarata a wurin yaƙi da ko ina a eriyan nan tsoron su ake ji. Abubakar daga cikin ƙabilar Banu Taimin, Banu Taimin ƙabila ce da'ifiya, mai rauni, ba su da yawa. Idan da a lokacin wani ya ce ba za a ba Abubakar ba da ƙarfin tuwo ya hana shi, ba shi da 'yan uwan da za su zo su kwata su ce za su ba shi. Amma al'ansar suna da yawa, haka Banu Hashim suna da yawa.
Banu Umayya suna da yawa, amma ka ce gefen su Abubakar, gidan su, gefen su Umar, su ma Banu Adiyin, su ma ba yawa ne da su ba, ba kabilu ne masu ƙarfi da za su iya yaƙi akan. Amma tun da kaga ashe mutane sun zaɓe su, to sun zaɓe su ne saboda cancanta, saboda sanin matsayinsu a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je. To shine sai yake cewa banda wannan, ya ce walam yunkir dalika ahadun, wa hadha aidan fi sahihaini, shi ma wannan yana nan cikin Bukhari da Muslim. Yace wal muslimuna ikhtaruhu kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi al-hadith as-sahih li Aisha. Musulmi su suka zaɓi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu saboda me? Saboda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a hadisin nan da ya kira Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kira Aisha ba wata rana, ya ce da ita: "Id'i li abaki wa akhaki", je ki kira mun babanki da dan uwanki, "hatta aktuba li Abi Bakrin kitaban", har in rubuta wa Abubakar wani rubutu. Zan rubuta wa Abubakar. Kun ga wannan nassi ne kuru-kuru, zan rubuta wa Abubakar ne wani rubutu, duk da bai faɗi na meye ba, amma ƙarshen hadisin ya nuna mana abin da yake nufi. Da ya sai ya ce ki kawo mini takarda, zan rubuta rubutu dangane da Abubakar, la yakhtalifu alaihi nasu min ba'di, rubutun da bayana mutane ma ba za su saba ba, ma'ana don gudun kada ma mutane su saba a bayana. Sun maƙala, sannan sai ya ce, shi Annabi fa sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa: "Ya aballahu wal mu'minuna an yatawalla ghairu Abi Bakri." Yace kai, ai Allah ma da muminai ba za su yadda a ce wani wanda ba Abubakar ba ya yi shugabanci. Kaga ya tawalla, ya yi amfani da wannan ya tawalla a nan wuri. Yawwa, don haka ashe wannan nassi ne kuru-kuru cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya san musulmi ba za su tsallake Abubakar ba, in dai an zo za a sa mizani a tattauna wane ne ya cancanta, wane ne ya cancanta, a kawo sunan wannan, a kawo sunan wannan, dukkan musulmi za su yi ijma'i akan Abubakar. Shi yasa ma ya ce baya buƙatar takarda akan wannan lamari. Kun fahimci wannan? Yawwa. To shine kuma sai ke cewa wal muslimuna ikhtaru, yawwa, sai ce fallahu huwa wallahu, Allah ne ya shugabantar da shi qadaran wa shar'an. Yawwa, a kaddarance Allah haka ya nufi. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Yawwa, wa shar'an, a shar'ance ma nufin Allah ne, nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Yawwa, dan su a gurin Shi'a suna cewa zaman Abubakar matsayin khalifa kadaran ne la shar'an. Yawwa, kaddara ce, shi yasa za su yadda su ce maka al-awwalu. In ka ji an ce al-awwalu, to shi suke. In aka ce athani, to Umar ake nufi. In aka ce na'afal, ana nufin Usman. Kalmomi ne na zagi, na suka. Idan suna magana a cikin littafansu duk yana nan a rubuce. Yawa, in aka kawo ko magana ta la'ana, za su ce wannan ana da al'awwalu ake. In aka kawo ta la'anar kuma su ce wannan da thani ake. Yawa, to wasu littafan kuma har sai su sako ƙasa. A zamanin da taƙiyya ta suka yi ƙarfi, babu taƙiyya, za a sako ƙasa sai a ce abin da ake nufi da al'awwal shine Abubakar, abin da ake nufi da athani shine Umar, sai a ɗora la'ana akan su. Don haka ashe abin da nake so in faɗa shine, ashe dai kenan sun gamsu a ƙaddarancen waye khalifan farko? Abubakar. Waye na biyu? Umar ne. Yau amma kasancewarsa shar'ance wannan a muminai musulmi masu bin Ƙur'ani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yadda da cewa nufin Allah ne Abubakar ya zama shine na farko, nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne Abubakar ya zama shine khalifa, ko da bai rubuta wani abu akai ba. Shi yasa muka ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya taimaki wannan manufar da Abubakar yake yaɗa ta. Ko ba haka akai ba? Bayan rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yadda Shi'a suke so musulmi fa, dan su dama kullum wa'azin su musulmi suke wa, a yadda suke so musulmi su fahimci fa su Abubakar shine munafukan mutane ne, kafirai ne, ba su ma yadda da annabin ba, ba su yadda da musuluncin ba, amma sun zo sun taru a gindinsa ne don wata manufa, don su lalata masa tafiya. To amma abin mamakin shine bayan rasuwar annabin sallallahu alaihi wasallam, shi in an ce sun raina masa hankali, sun ce ba shi da wayan da zai gane munafuncinsu, ina faɗa a yadda suke fahimta ne. Yawwa, to amma bayan rasuwarsa ba su zo sun ce wa mutane, don suna cewa Abubakar yana da wani gunki a wuyansa, in ya zo sujada shi yake wa ko? Da sai a ga ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu sai ya fito ya gaya wa mutane, to dama can mun bi wannan mutumin ne fa, ba haka muke so ba, ko ba ka batun da yanzu babu shi. Sai ya gaya musu cewa to ai ya kamata yanzu A ji cewa yana wata da'awar da ta saba wa tauhidin Allah, a ji cewa yana da wata da'awar da ta saba wa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an samu wannan? Ba a samu wannan ba. Kuma Allah ya taimake shi a yaƙe-yaƙen da ya yi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar su a kai ɗin nan shi suka yaɗa, ba su ƙara komai ba. Tauhidi ne, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine yafi komai muhimmanci, ba magana imami ba. Don haka wannan abun su Abubakar suka yada, wannan abun shi Umar ya yada shekara 10, wannan abun Uthman ya yada shekara 12. Kuma duk Allah ya taimake su har sai da musulunci tun zamanin Usman ya fita ya zo Afirka. Kaga idan wannan musuluncin ba shine wanda Allah yake so ba, yaushe kuma musuluncin da Allah yake so zai zo a same shi, tunda lokacin waɗancan duk ba daidai suka yada ba? Ku fahimci wannan zancen? Harkan nan fa ba ta hankali ba ce. In dai zaka fahimce ta, to akwai abubuwa da hankali ba zai a karɓe ta kuma har ya zauna a kai ba. Allah dai ya kyauta, wanda ya bata Allah maɗauki ya shirye shi. Sai wa amara nabi wa amrin mu'minin ko a ya ce fallahu huwa wallahu qadaran wa shar'an wa amara almu'minina bi wilayatihi, kuma Allah ya umarci mu'minai su jibince shi, wa hadahum, kuma ya shiryar da su ila an wallahu. Allah ne ya shiryar da mu'minai har suka zaɓi Abubakar suka sa shi shine shugaba. Min ghairi an yakuna talaba zalika li nafsihi, ba tare da cewa shi ya nemi wannan abu domin amfanin kansa ba. Wannan ai mun gamsu da cewa bai nema ba. Yawwa, to wannan ita yake so ya kawo. Na farko kun ga hujjar, ko in ce tuhumar wancan mutumi, dama ɓangare biyu ne. Abubakar ya nemi mulkin nan domin ƙashin kansa, tuhuma ta farko kenan ko? Yanzu wannan ya tabbata ƙarya, mun gamsu babu wannan zance. To gefe na biyu shine me? Mafi yawan mutane sun masa mubaya'a dan neman duniya, haka ya faɗa ko? To shi kuma ga martaninsa. To shine sai yake cewa alwajhu thalith, fuska ta uku. Kaga fuska ta biyu an yi sauri kenan ko? Yawwa, sai ce an yi qala, a ce fahab, to a ɗauka ma shine hab, aje ɗin a karɓi annahu talabaha, a ɗauki cewa Abubakar ya nemi khalifanci. Wannan ana faɗa ya sunansa a babin munazara, me ake ce wannan? Yawwa, tanazzulan. Yawwa, mutum ya faɗi abu tanazzulan, ya ce to aje in na yadda, in ma na ce maka kaza haka ne, kaga wannan ba wai an yadda ba ne, amma in ma na ce maka kai abokin zance, in wannan maganar taka ma gaskiya ne, to ga wata amsar. To shine sai yake cewa in ma mun ɗauka cewa Abubakar ya nemi wannan abu, wa baya'ahu aktharun nasi, kuma mutane da yawa suka yi masa mubaya'a, fa qaulukum, to faɗin ku na cewa inna zalika a talaba lid-dunya, ko inna zalika talabun lid-dunya kadhibun zahir, cewa wannan neman sun yi wannan mubaya'an ne, mutane sun bi Abubakar sun masa mubaya'a dan kawai ba dan komai ba sai domin su samu duniya a wurin Abubakar. Ya ce wallahi wannan ƙarya ce bayyananniya, yau babu wata tantama a kai. Sai ce fa inna Ababakar, to ku ji amsoshin da zai kawo mana. Ya ce domin ku Abubakar radiyallahu ta'ala anhu lam yu'tihim duniya, bai ba su wata duniya ba. Wa kana qad anfaqa malahu fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabci, Abubakar babban attajiri ne, ɗan kasuwa ne, kuma wannan dukiyar tasa gaba ɗaya haka ta ƙare wajen amfanin addinin musulunci. Don haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ba shi da abin da zai iya sayan zimmar mutane da shi. Musa abin da ake cewa sayan zimma, shira'u zimman ko ka ba wa mutane kuɗi su zaɓe ka, kamar a ce ana zaɓe a raba wa mutane kuɗi domin su zaɓi wani, ai ana yin wannan ko misali a zamani irin namu ne yanzu. Yawwa, to Abubakar a zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shi ba shi da kuɗin ma da zai iya jan hankalin mutane ya ba su don su zaɓe shi. Shi ne zancen da yake yi. Kun gane wannan? Sai yake cewa wannan ma raghaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi sadaqati ja'a bi malihi kullihi. Ai kun san hadisin. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da sahabbai su kawo dukiya, su kawo dukiya, su kawo taimako. Abubakar yana zuwa ya kwaso duk abin da ya mallaka gaba ɗayan gidansa, duk dukiyar da take gidan ya kawo ya aje gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san wannan.
Har lokacin nan Umar radiyallahu ta'ala anhu shi kuma da ya tafi, domin dama yana ƙoƙarin ya rige da Abubakar musabaka, abinda Abubakar zai shi ma ya dage irinsa. Wani shi ake cewa musabaka, ba hassada ba ce, ba hassada a cikin irin wannan. Yawwa, shi a Umar sai je ɗebo rabin dukiyarsa sai ya kawo. Ai duk kun san hadisin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, Umar, me ka bari a gidanka? Sai ce ya bar rabin dukiyar ya kawo rabi. Yana jin daɗi a zuciyarsa cewa ya yi babban abu, kuma hakika babban abu ne. Yawwa, mu yanzu a zamanin yanzu so ake ka kawo ba rabi ba. In aka ɗora wa mutum aka ce kullum ya zo masallaci a aje wani akwati don amfanin masallacin nan, ya aje ₦1 ya fita. Ko wace ce ma tafi ɗan kima ne yanzu? ₦5. A ce ka aje ₦5 a wani akwati, zan Allah, tsakani da Allah, a zuciyarku za ku yi kunkuni ko ba za ku yi ba? Yawwa, to alhamdulillah, ina sa ran ba za ku bi, don gaskiya alhamdulillah dukan ku mutanen kirki ne. Amma za ka ga cewa su waɗancan mutanen, saboda tarbiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunaninsu shine duk abin da zai amfani addinin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to a kawo shi, ba ruwansu da me za su samu su a duniya. Don haka sai ya rabo dukiyarsa ya kawo rabi, ya bar rabi a gida. Sai ga Abubakar ya kawo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, kai kuma me ka bari a gida? Sai shi na bar musu Allah da manzon Allah. Ma'ana duk dukiyar ta gidan gaba ɗaya kwaso ta ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ina wata dukiya tasa da zai iya sayan mutane su zaɓe shi? Kun fahimci zancen? Yawwa, ita ce wajihi na hankali da Malam Ibnu Taymiyya ke faɗi a nan. To sai ke cewa ma tarakta li ahlika? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, qala taraktu lahumullah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallazina baya'uhu, su kuma waɗanda ma suka yi masa mubaya'a din, ya kamata ku san su waye. Yace hum azhadun nasi fid dunya, su wanda suka yi mubaya'ar maƙiya duniya ne. In ka ba su wannan fasarar, ma'ana mutane ne da ba ruwansu ma da duniyar, ba su ta ɗaɗa su da ƙasa ba, ballantana a ce za su zaɓi wani don ya ba su kwabo. Kwabon bai dame su ba a gun kowa ma, ballantana wannan wanda ba shi da shi zai je ya nemo don ya ba su don su zaɓe shi. Kun gane wannan? Yawwa. To shine sai yake cewa kuma ya ce wa humul ladina afna Allahu alaihim, sune waɗanda Allah fa maɗaukaki ya yabe su, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan baki ɗaya. Duk duniya ba wanda ya kai su zuhudu. Zuhudu da duniyan nan sun ganta, sun ga rashin kimata, sun ga rashin darajarta, kuma bata dada su da ƙasa ba, kamar da Bahaushe ke cewa. Yace wa qad alima al-khass wal am zuhda Umara wa Abi Ubaidata wa amsalihima. Duk duniya malamai da jahilai, wanda suke masu karatu da marasa karatu, duk sun san yadda zuhudu, gudun duniyar Umar yake, yadda Umar yake da gudun duniya da shi da Abu Ubaida. Ku duba Umar radiyallahu ta'ala anhu, yana shugabanci fa, saboda adalcinsa ba zai ci ya ƙoshi ba sai ya ji kowanne gida an ci an ƙoshi. Sun ce har ramewa ya yi, ƙasusuwan nan na kumatinsa suka bulluko waje saboda tsabar rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali wajen tunanin shugabanci na al'umma. Dan Allah, wani munafiki ne zai wahal da kansa akan haka wannan? Kuma ma wanda ake wa munafincin baya nan ya tafi. Ka ce kana shugabancin jama'a, za ka iya ɗauke su gaba ɗaya ka sa su a hanyar da ba ta daidai ba. Babu tuhumar da zagin da aka yi na manzan Allah sun aka ci masa mutunci wallahi irin addinin Shi'a. Allah maɗauki ya saka. To shine sai yake cewa a ina ne? Yace wa qad alima al-khas wal am zuhd Umar wa Abi Ubaidah wa amsalihima wa infaq al-ansari wa amwalahum. Kuma kowa ya san yadda al-ansar su ma suka ba da dukiyarsu, ka Usaid ibn Hudayr, kamar Usaid ibn Hudayr wa Abi Talhata mai Bairuha, ya kun san shi a Riyadus Salihin, duk kun karanta ko, wanda ya ba da lambunsa, wa Abi Ayyub al-Ansari, wanda ya ta roƙon Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidansa ya sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon zuwansa hijira bai tsaya ko ina ba taguwarsa sai ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, kuma a gidansa ya kwana. Yana cikin manya-manyan bayan Allah masu gudun duniya. Yace wa amsalihim, da makamantan waɗannan a mutane. Yace wa lam yakun inda mautin nabi sallallahu alaihi wasallam lahum baitu malin yu'tihim ma fihi.
Allah saka Ibn Taymiyyah da alheri. Wato in ya ɗauko abin sai ya ga ba yadda za ka yi, dole sai ka karɓa. Ya ce ai asali ma zamanin Abubakar fikirar tunanin ma a yi baitul mali ma ba a fara ba lokacin, ba daga baitul mali ake ɗaukowa ba. Yanzu ya gaya mana na aljihunsa na kasuwancinsa babu, ballantana ya ɗauka bayar. Yawwa, babu kuma na gwamnati da za a wawuro a raba mutane ranar zaɓe, ko saboda babu baitul mali. Shi ne abin da yake faɗa. Yau tun da ko babu baitul mali da za a bayar, sai wala kana hunaka diwanun lil ata'i. Haka nan babu diwani. Diwani yana nufin rajista da za a rubuta sunayen mutane duk wata ana ba su a sadaka ko albashi. Yawwa, domin a lokacin baya da haka ake, saboda talauci ba sana'o'i masu yawa, sai kasuwancin da za a fita daga Madina a je Sham a dawo, dan abin da aka samu shi ne na shekara, ba ƙasar noma ba ce dama. Don haka da aka fara yaƙi ana samo ganima, to sai aka rubuta sunayen mutane zamanin Umar kenan radiyallahu ta'ala an, aka rubuta kowa da sunansa, kowa a kowanne wata da abin da za a zo a bashi ya tafi gida ya sarrafa. Haka ake zaman a lokacin. To wannan duk ba a fara shi ba. Kaga tunda ba a fara ba, daga ina za a ɗauko abin da za a sai mutane don su yi zaɓe? Yawwa, to shine sai ke cewa wala kana hunaka diwanun lil ata'i yufradu lahum fihi, wanda za a ba su rabo, yufradu ma'ana rabo, za a ba su rabo daga ciki, babu. Wal ansaru kanu fi amlakihim, su kuwa mutanen Madina suna cikin abin da suka mallaka da ƙasa da gonaki da lambuna, sun mallaki abin su. Yace wa kadhalika al muhajirun, haka nan muhajirun, man kana lahu shay'un min magnamin, wanda Allah ya sa yake da wani abu na kayan ganima aw ghairihi ko makamancinsa, faqad kana lahu, to yana da shi. Don haka ba sa buƙatar a ce har a iya sayan su domin a yi zaɓe. Yace wa kanat siratu Abi Bakrin fi qasmil amwali at-taswiya. To gashi kuma wani abin ƙari har yanzu, zamanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da aka fara samun ganima, shi a tsarinsa yadda ya saba raba dukiyar da ake samuwa ta ganima, yana kasa mutane ne daidai wa daida, babu wani wanda ya fi wani. Muhajirun ba su fi ansar ba, ansar ba su fi muhajirun ba, kowa matsayi ɗaya yake ba da rabon. Ba yana nufin babu wannan fifikon ba ne, akwai fifiko, amma wajen ba da kuɗi da yake barwa na baitul mali a lokacin nan baya wa wasu abin da ya fi na wasu. Kun gane wannan manhajinsa kenan. Haka ne yake cewa wa kadhalika siratu aliyin, wannan hanyar ita ce kuma hanyar Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Lokacin Umar ne, Umar ya ce shi gaskiya tunda Allah ya fifita wasu akan wasu to zai fifita. Kun san su waye mafi sahun farko da suka samu babban rabo a zamanin Umar? Su ne Ahlul Baiti. Sai an yi Ahlul Baiti, sannan a zo a yi muhajirun, sannan kuma sai al-ansar, sannan ya jera kuma gwargwadon wannan, tunda dama lokacin al'ashar da wanda suka rage a cikin al'ashara al-mubashshirun, sai kuma ya shigo cikin sauran sahabbai, kowanne kashi kashin sa, amma duk sai ya gabatar da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Haka diwanin sa yake. Shi kun ga ko da fifitawar ai ba ta zalunci ba ce, ko ba haka ba ne? Ya dubi kiyasin kimar mutane ne yadda Allah ya ɗauke su. Wanda kuma ya ɗauki adalci shine da abu abin rashin nuna bambanci kai shine Abubakar dawa da Aliyu. Kaga Aliyu ma a zamaninsa bisawiya yayi. Kaga kenan ashe Umar yayi wa Ahlul Bait abin da Ali bai ba, ko ba haka ba ne? Dangane da dai wannan rabon kenan shi kadai, in zaka kalle shi iya shi kadai. Allah madauki ya sa a gane. To shine sai ke cewa kuma har yanzu wanda ke kun ce mu tsaya ko falau baya'u, ya ce wa kadhalika siratu aliyin falau baya'u aliyan a'tahum ma a'tahum Abu Bakr. Inda sun yi mubaya'a ga Ali ma dan ya ba su, to abin da Abubakar zai ba su shi Ali zai ba su, saboda hukuncinsa shine bisawiya yake raba abin da zai raba, ma'a kauni qabilatihi ashraf alqaba'ili, tare da cewa kabilar Ali ibn Abi Talib, Banu Hashim kenan ko, yawwa, su ne da kuma Banu Abdulmanaf, su ne suwa, su ne mafi ɗaukaka mafi daraja, su ne sharifai. Yawwa, wa kaunu Bani Abdi Manafin wa hum ashrafu Quraishin, su ne kuma mafi girma mafi daraja a cikin Quraishawa, alladhina hum aqrabu al-arab min Bani Umayya, wanda a cikin Larabawa ba wanda ya fi kusa da Banu Umayya irin Banu Abdi Manaf. Kun fahimci wannan ko ba ku san asalin wannan ba? Me yake faɗa nan? Ma'ana a Quraishawa gaba ɗaya babu mutanen da suka fi kusanci da juna wajen alaƙa ta jini Ga Banu Umayya, gidan Abu Sufyan, su Muawiya, su Uthman bin Affan, wannan gefen su ake cewa Banu Umayya. Mun gane ko? Yau da su da 'ya'yansu. To babu wanda alakarsa ta jini tafi ƙarfi irin 'ya'yan Banu Abdulmanaf, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya sirrin abu? In ka ɗauko silsilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya take? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdulmanaf. To tsaya kan Abdulmanaf ne. In ka ɗauko, to shi in ka zo kan Abdulmanaf, kaji an ce ai Hashim ɗan Abdulmanaf ne ko? To akwai Umayya, shi kuma Umayya ɗan gidan Abdu Shams ne, Abdu Shams shi kuma ɗan Abdulmanaf ne. Kaga ashe kenan da abin nan Hashim da Abdu Shams suwaye? 'Ya'yan Abdulmanaf ne. Ka fahimci yadda abin yake? To shine yake nufi anan. Yau don haka babu wanda ya kai su kusanci ga junansu ga Banu Umayya irin su Banu Abdulmanaf. Yace idh zaka, a wancan lokaci din, ka Abi Sufyan ibn Harb, kamar Abu Sufyan ibn Harb wa ghairihi, wa Bani Hashim, da kuma sauran Banu Hashim, kal Abbas, kamar Abbas wa ghairihi. Yace kanu ma'ahu, dukkaninsu suna tare da Ali radiyallahu ta'ala anhu, amma bai ba su ba, dan Abubakar bai ba su ba, shi ma bai ba su wani abu ba. Haka babu wani abu da za a ce an ba wa mutane domin su zaɓi mutum. Zancen muna tsakiyarsa, abubuwan ba a ƙare ba, amma kuma lokacin dole mu tsaya nan, mu bashi insha Allah mako na gaba sai mu sake maimaito wannan fakara din kamar da muka yau, sai mu dora kuma akan abin da zai biyo baya. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara taimakon addininsa, addinin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Waɗanda suka karkace masa, Allah ya Allah ya Allah ka taimake su, ka kimsa musu fahimta su dawo kan hanya. Allah maɗaukaki, muna roƙonka ka ba mu haɗin kai da son juna da kwanciyar hankali, ka ba mu ilimi mai amfani, ilimin da zai zama mana tsira a nan duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.